أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda hakan kuma ya daidai da 12 ga watan Shawwal, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1444, wadda kuma hakan ya daidai da 2 ga watan 5 miladiya 2023, wadda mai sauraro bai manta ba, jiya Allah ya taimake mu mun samu mun karisa littafin da muka fara tun daga cikin watan Ramadana, waccan littafi da muka karanta abin da ya shafi Tariku Tadwinus Sunna wa Shubahatul Mustashrikun, wadda yau kuma ga Allah mai kowa mai komai ya ba mu dama za mu fara karatun wani sabon littafin. Sunan littafin shine Kaifa Tata'allamu Bahas wa Takhrij Kilalu 40 Ayyaman, na babban malami Abul Hussein Ali bin Muhammad Al-Matar, wadda wannan littafi littafi ne wadda yake da takaitaccen abubuwa da malam ya kawo, wadda ya fito da wasu abubuwan da al'umma da yawa za su amfana sosai da shi, saboda ya yi amfani da ilmin takharij inda ake takarijin hadisi da sauransu, hanyoyi mai sauƙi a ciki. Saboda haka nake ganin za mu ɗan haskawa 'yan uwanmu ɗalibai wadda ya zama na mai za su bibiya don su amfana, mu ma mu amfana da shi. Ba wai a'a mun san abubuwan da ya shafi ilimin takarijin sosai ba ne, za mu yi ne dai gwargwadon abubuwan da muka sani, abubuwan da Allah ya sanar da mu za mu dan sanar da shi game da abubuwan da ya shafi na ilimin takharij, ƙarƙashin faɗin Allah fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, da kuma faɗin ma'aiki da yake cewa ballighu anni walau aya. Ƙarƙashin wannan ne muke dan iya abubuwan da za mu iya yi, amma malamai da suke sun shahara fannin ilimin hadisi da sauransu su ya kamata a ce suna karantar da al'umma wayannan fanninnuka. In mutum ya je gaban su a zaure, ba ilimi ne da za a ce kowa zai ji shi kuma ya fahimci abubuwan yadda aka sa gaba a ciki ba. Kamar yadda malam ya kawo muqaddima a cikin wannan littafi da dan sauransu, za mu dan kawo maganganu akan muqaddiman da sauransu, sai mu ji kuma abubuwan da malamai suka faɗa game da takarijin me yake tafiya a kai. Kuma wannan shine zai zama darasinmu na farko a cikin wannan littafi da za mu fara. Malai ce amma ba'du, bayan yayi muqaddima da khutbatul haja da sauransu ya gama, ya ce amma ba'du, bayan haka, وعن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نذر الله امرئ سمع مقالتي فوعاها فحفظها وبلغها، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. ثلاثا لا يغر عليهن قلب المسلم: إخلاص العمل لله، ومناصحة الأئمة المسلمين، ولزوم الجماعة. Malam ya kawo wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, yaddan Allah su tabbata gare shi, ke cewa daga manzon Allah barka su tabbata gare shi, ke cewa Allah ya yi albarka ma wani wanda ya ji magana na kuma ya kiyaye ta, ya haddace ta, kuma ya isar da ita. Kuma lalle wanda yake da yawa wani ya haddace ilimin amma kuma me bai iya amfani, bai iya fahimta abin da yake ciki ba, kuma ya je ya kai ma wanda suke me suka fi shi sanin wannan ilimin, suka amfanar da al'umma da sauransu. Manzo Allah ya faɗi wannan so uku, yake cewa akwai abubuwa ya faɗa, ya ce akwai abubuwa guda uku wadda baya wucewa ma musulmi a cikin abubuwan da ya shafi rayuwarsa. Na farko, ya aiki dan Allah. Na biyu kuma ya dinga nasiha ma shugabannin musulmai da kuma lizimtan jama'a na musulmi. Fa inna da'watu tuhitu man wara'ahu, saboda kiransa da yake yi za ta ci gaba da mai za ta samu abubuwan da mai wanda suka zo bayan shi za su amfana da abubuwan da zai karantar da sauransu. Wannan hadisi kamar yadda malam ya kawo shi, Imam Turmidi ya rawaito, kuma haka Abu Ya'ala ya rawaito, wannan lafazin sa ne na Abu Ya'ala al-Kalili, da kuma Imam Tabarani ya rawaito cikin Mu'jamul Awsat nashi. Wa fil hadisi hissu ala luzumil jama'a. Wannan hadisi yayi kwadaitar da cewa al'umma su lazumci jama'an musulmi, ba wai rarrabuwa ba. Ai mawqifuhum fi i'tiqadi wal amal salih, mu tsayuwar su akan abin da ya shafi aqidar su da kuma aiki kyakkyawa na abin da ya shafi sallar juma'a ne da jama'a da kuma ga gaida zalika da sauransu. Fa inna da'awatun tuhitu man wara'ahu, saboda da addu'an da za su yi da sauransu zai tattara me wani yana addu'a ana cewa amin, shi ma zai tattara me wanda suke za su shiga cikin wannan addu'a da za su samu a ciki. Wal ma'ana anna da'watul muslim muhitun bihim fataharimuhu min kaidil shaitan, wadda za ta mai Za ta haramta ma kaidi na shaidan da sauran abubuwan da yake kai kawo akai da munafuncin da zai zo hada gaba tsakanin musulmai. Malai ce kuma yana daga ciki wa min ad-dalalati wa fihi tanbihun ala anna man kharaja min jama'atin lan yanalu barakatuhu. Kuma yana daga cikin dalili tabbatar da cewa mai wanda ya fita cikin rundunar jama'ar musulmi ya koma ya ware kansa, to ba zai samu albarka na musulmi yan uwansa ba, ba zai samu albarkar da ke ciki ba. Li'annahu kharaja amman ahata bihim man wara'ahu, ya fita me wanda ya tattara sauran mutane wanda suke gefen shi. Wa fil hadithi hissu ala hifzu sunnati nabawiyya wa tablighihi lin nas. Kuma hadisin ya kwadatar da cewa me a haddace hadisan manzon Allah a kuma karantar da al'umma gare shi. Wa fihi bayanul fadar ulama, kuma cikin hadisin an samu falalan malamai a cikin sa. Wa fihi anna al-amru bin nasihati bainal muslimin, me kuma lalle an samu cewa me al'amarin musulmai a dinga nasiha wa juna shine abubuwan da zai zama me al'umma za su amfana a rayuwarsu. Wa luzumul jama'a, da kuma tsayawa a cikin jama'a. Wa adamu takhariju alal Hakim, kuma adamul khuruj alal hukum alal hukam, da kuma gwada cewa haramun ne ka yi fito na fito da shugabanni, ka kai kawo da su har ka me ka fito da takobi ko kuma ka yaƙe su. La yakfa ala talibul ilmi ahammiyatu an ilmu takharij ahadith wa dirasat al asanid. Lalle abu ne da ɗalibin ilimi bai buƙata, baya me ba a buƙatan a ce abin ya gushe masa cewa mai abin da ya shafi sanin hadisi da takarijinsa da kuma darasi akan isnadin hadisin. Fama aksara ma ya hataju talibul ilm, da yawa abin da ɗalibi yana buƙatan wannan matuƙa a rayuwarsa, ila hadal ilmin nazaran wa tatbiqan, dubi da kuma aiki da shi a fili. Wa yanbaghi lit talibul ilm, mala ya ce yalla ya wajaba ma ɗalibin ilimi min hina darasa muktasar fil ulum al hadith, lokacin da zai dinga neman littattafai ƙanana da suke da alaƙa da ilimin hadisi, an yabda'a bit tadabbur wa tamarru ala takarij wa tamarru ala takarij, kuma ya dinga tadabburi, ya dinga bibiyan abubuwan da ke cikin, ya fara bin takarijin akan abubuwan da ya shafa hadisi. Misali, ka ɗauki hadisi innamal a'malu binniyat, wata rana ka ce bari ka bi hanyoyin duk da aka rawaito shi, iya littafin da kake da su duk ka bi, ka kai kawo akai, ka tattara da hanyoyin, ka tattara dan me? Dan ka karu da wasu ilimi, ka ga abubuwan da malamai suka faɗa akan wannan hadisin, sai kuma ka ɗauki wani abin da yake gaba saboda me? Dan ka amfana. Fa innahu la yakunu li talib an yatqina ilmahu al-mus'ala wa at-taqrij illa bi qira'ati fi kutub at-taqrij wa at-tatbiq al-amal bi mumarasati at-taqrij wa dirasat al-asani. Ba zai a ce ɗalibi ya san ilimin hadisi da kuma ilimin takariji ba face me sai yana karanta littattafai da suke da alaka da wannan hanyar ilimin da kuma aiki da hadisin a aikace, amfani da shi ya yi takarijin. Kama anna talib la yatqan ala ilm an-nahwi illa bi qira'ati fi kutub al-a'rab i'rabi wa mumarasati i'rab. Saboda haka ma ɗalibi da zai koyi ilimin nahawu ba zai zama ya iya ilimin nahawu sosai ba sai me? Sai yana damuwa da karanta littattafan da suke da alaka da i'rabi da kuma me abubuwan da suke da alaka da ilimin nahawu da kuma abubuwan da ya shafi ilimin Arabiya. Haka kuma wala yatqina ilmul fiqh illa bi qira'ati fi kutub futiya ba'da dirasat an-nazar fi kutub al-fuqaha. Sannan me ba zai gushe ba, ba zai fahimci ilimin fiqh ba sai face me yana amfani da ilimin mukan da malamai suka koyar na littattafan fiqh, yana takarijin shi ma, yana bibiyan abubuwan da malamai suka faɗa akai. Malai cewa haka za kullu shay'in yajibu an yakuna nazaran wa ilman, saboda me duk kowane ilimi me ana buƙatar mutum ya dinga dubi, ya dinga binciken littattafai akai, kuma da me da abubuwan da ya shafi kulawa da ilimin da sauransu. Haka za khutuwatu takariji wa dirasat al-asanid wal mutun. Haka kuma abin da ya shafi hanyoyin da mutum zai biye takarijin hadisi da kulawa da isnadin da kuma matanonin da yake cikin hadisin. Malai ce akil bahis wa tullab al-ilm sunna nabawiyya, ya ce kai dan uwana mai bincike da kuma kai ɗalibi da ke damuwa da hadisan manzon Allah ash-sharif wanda suke mai ɗaukaka, al-mutahhara al-mubarak wanda suke mai tsarki mai albarka, ghaira kafin alaika, ya ce amma duk da mai ba wai zan iya wadatar da kai duka. Fa huwa min al-ulum bada'aha, ilimi ne da zai fara a ciki. Anna sharfu al-ulum yatahaddasu bi sharfi ma'lum, kuma lalle ilimi akan samu ɗaukakar sa gwargwadon yadda yake da alaƙa da addini da sauransu. Lidhalika kana al-ilmu al-hadis min ashraf al-ulum, saboda ma haka malai ce min ilimin hadisi ilimi ne da yafi kowane ilimi daraja da girma. Likaunihi yahtammu bi hifz as-sunnah an-nabawiyya min taqwil al-qa'ilina wa qasa'is al-mutataqinina. Saboda me shi hadisin zaka kula ne da abubuwan da manzon Allah ya faɗe su, da kulawa da wadda suke faɗan maganganu munana akan hadisin, da kuma wadda suke kawo munanan abubuwan da suke kore wasu hadisai, suke yakan hadisin. Wa dirasal munafiqin, da kuma sanin me wa dissul munafiqin, da kuma Ha'incin da munafikai suke sawa a ciki, wa kurafatul mutamassikin, da kuma munanan abubuwan da suke ɗaukowa suke sawa a ciki. Wa min al-mantuqi kauni sunnati nabawiyya imamun bayanin tawqidun aw ta'asiyan lil hukm shari'a. Saboda me? Hadisin manzon Allah yana bayani ne akan shari'a da sauran abubuwan da yake da alaka da addinin musulunci karara. Saboda haka dole ne a kula da su da sauransu. Kana hifzun min tamamin hifzil Qur'an karim. Saboda mai kulawa da hadisan manzon Allah yana da alaka da kulawa da Qur'ani. Saboda me? Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Wannan malamai suka ce lalle mai hadisan manzon Allah yake nufi. Alladhi yahtaju mumayyizan li kulli manqulin hatta yatamayyazu al-kabisu min at-tayyib. Saboda me? Ana buƙatan mutum ya san ilimin da zai dinga kiyaye wannan hadisin ingantacce ne, wannan ba ingantacce ba ne. Dan me? Dan ya cire mummuna a cikin kyakkyawa, ya da abubuwan da yake ciki na gaskiya da kuma na ƙarya. Malai ce min huna iktasabtu ala ilmin hadis ahamiyatul baliga. Saboda haka ilimin hadisi ya ɗebi abubuwa da yawa na muhimmanci mai girma. Wata tabba'ul ulama'u ala wada'i hududiha, da kuma bin malamai da suka sa ƙa'idodin da yake da alaƙa da ilimin hadisi. Wa tasallutu quturatil rida wa ta'asilil mubahis bima la yadri majal li ayyi kadhibin aw zafnan. Saboda me? An yi ne dan a tare duk wani wanda zai mai ƙarya da wasu abubuwan da ke da alaƙa da ƙarya, duka ba a karɓan su a cikin hadisi. Saboda me? Ana kulawa ne da maganganun manzon Allah barka su tabbata a gare shi. Malai ce wa qad kuntu ala istihya'in bi jami'i hadha namuza wal muktasara musahamatan minni fi taqrib usul hadha al fann li talib al ilm al hadith. Yace na yi amfani ne dan in cire wannan dan ƙaramin muktasar din abin da yake da alaka da, dan me? Dan in tattaro in taimaki wanda yake ɗalibi da ke kulawa da fannin ilimin hadisi da sauransu. Gaira anna li talibun laysa bi mukallafin inda qari hadha al-muktasar wa huwa da'i li salih bi zahir al-ghaib, da'watu salih bi zahir al-ghaib li wal walidayya wal jami'ul muslimin. Yace na yi wannan ne ba dan komi ba, ba wai dan in wadatar ba ma wanda zai yi karatu da sauransu. A na yi ne dan me? Dan in shiga cikin addu'an wanda zai yi da'awan salihan bayi wanda suke a cikin zahirul gaib, wanda yanzu misali malamin ba mu san shi ba, mu taba ganin, amma za mu ce me? Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, littafin sa kaza da kaza. To wannan me yayi ne dan wannan, dan Allah ya ce me? Dan ya shiga cikin ayi masa addu'a shi da iyayensa da sauran jami'in da sauran musulmai da za su yi addu'a wa mutane. Saboda haka kaga me wanda zaka karanta ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya ji kanshi shi da iyayensa da sauransu, to wannan me ka shiga cikin addu'an da ya roƙa Allah ya sa shi ciki, to ka samu ya fada cikin wannan abubuwan da zaka me kai ma ka samu ka shiga ciki. Saboda manzo Allah barka su tabbata a gare shi ke cewa wanda ya addu'a ma wani dan uwansa a zahirin gaibi, shi ma mala'iku za su ce me? Qala al malaku amin wa laka bimislihi. Malaci hadha wa as'aluhu an yuqabbilahu a'malana khalisan liwajhihi. Kuma wannan ina roƙon Allah ya sa aikin nan in yi ne dan shi kadai, kuma wala yaj'alu li ahadin fihi shay'un, kuma Allah ya kar ya sa ko kankanci na wani wanda zan yi dan shi a ciki. Wa an yaj'ala ma 'allamna hujjatan lana wala ala alaina, kuma Allah ya sa ilimin nan ya zama hujja ne a gare mu ba hujja akan mu ba. Sannan Himalaya ce madakalan ila ilmu takhrij, sai kawo makofa na farko da za a fara shiga game da abin da ya shafi ilimin takhrij na ilimin hadisi. Yace awwalan muqaddimatun fi ahammiyati at-takhrij wa jam'u turuq al-hadith. Na farko muqaddima akan farko akan me mahimmancin tattara hanyoyin hadisi da kuma abubuwan da ya shafi me ka ce wannan isnadin ingantacce ne, wannan bai inganta ba. Yace inna ilmu at-takhrij wa dirasat al-asanid huwa la'abul ulum al-hadith. Lalle ilimin hadisi da ya shafi darussan isnadin hadisi da kuma abubuwan da ya shafi alaka da ilimin hadisi abu ne mai girma sosai, wanda yake mai yana da girma, wa gayatuha, kuma yana da makura a cikinsa sosai, yana da malamai sun kai makura da yawa sun yi maganganu a kansa. Fa ulumul hadisi jami'un musalah wal ilal wal jarh wa ta'dil wa manhaj al muhaddisin. Saboda me ya tattara ilimin musala da ilimin ilal da ilimin jarh wa ta'dil, wani mutum nagari ne, wani mutumin banza ne, da kuma abin da ya shafi hanyoyin da malaman hadisi suke amfani da shi. La qimata laha illa lan nutabiqu ulama'u ala waqi al ahadith. Malai ce to duk wannan ilimin bai da kima in ba an yi aiki da shi a da abin da ake buƙata a cikin lokacin da za a aiki shi, wal mura'at, da kuma me da dubi abubuwan da yake ci. Malai ce wala sabila lidhalika illa bit ta'lim kayfiyat at-takhrij. Ba a samun hanyar da mutum zai samu me ya kai abin da ake buƙata sai mutum ya yi amfani da ilimin takharijin kansa a aikace, wa dirasatul asanid, da kuma darasin isnadan bi tariqatul ulama'u manhajin hatta tasila ila al-hukm al hadith. Sai ka bi hadisi kamun ka ce wannan hadisin bai inganta ba, ko kuma ka ce wannan hadisin ya inganta. Akalla ana bukatan duk wani hanyar da hadisin ya zo sai ka je ka karanta shi, ka bi me, ka bi tarjaman malaman, Tukunna abubuwan da yake ciki yana daga cikin abubuwan da babban malami Muhammad Nasiruddin Albani yayi a wannan zamani, wadda shekarun da bai shekara bai daɗe ba da yayi hanyoyi ne da duk sai da ya bi wasu hadisan, ya bi iya abin da zai bi tukunna me ya kure abin da ya sani tukunna me ya ce hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Daga baya kuma wani ilimi ya zo masa na cewa hadisin ya bai inganta ba, zai faɗa. Wannan na gwada cewa yana yin wannan aikin akwai tsoron Allah a ciki, kuma akwai abin da ya shafi takawa a ciki. Malami ne da ya kare rayuwarsa a ƙarƙashin wannan abubuwan, amma za ga wani wanda bai san komi akan ilimin hadisi ba, ba zai iya takarijin ko hadisi ƙwaya ɗaya ba, amma zai ce malam Albani jahili ne, bai san karatu ba, bai san ilimi ba. Wannan shirmen banza ne da bata kai lokaci. Abu ne da me wanda yake shirme ne, wanda bayi da mutuntawa na ilimi da sauransu. Malam ce wa anna jami'u turuqul hadith wa anna jam'u turuqul hadis wahid tammat yumkinuna min an-nazari fi mawatin al-ittifaq wal ikhtilaf al-waqi. Saboda in aka tattara hadisi duka hanyoyinsa, to zai tabbatar mana da cewa me ne aka samu saɓani, me ne kuma da aka samu sabanin, kuma ina ne gaskiya, ina ne kuma abubuwan da yake na daidai. Misali, ka zo ka ce ai wani ya ce me innamal a'malu binniyat, wani ya ce al'a'la al'amalu binniyya, wasu sun ce likulli imri'in ma nawa, wani ya ce limri'in ma nawa, wa likulli imri'in ma nawa. Duka abubuwan da yake ciki, ya zaka ka gane cewa wane ne ya faɗi kaza, wane ne ya faɗi kaza? Dole sai ka tattara hanyoyin hadisin duka tukunna. Wa fil isnad wal mutun, da kuma isnadin da matanin. Wa min kilali hada, in ka gama duka me satamakkanu min ma'rifati sawabi fil isnad, sannan ne zaka samu daman ka gane cewa meye ne abin da yake da daidai a cikin wannan isnadin, min al khata, abin da yake na kuskure. Kama satamakkanu min kashfi ilal al hadith, kuma nan ne zai baka daman ka fahimci ina ne illan da hadisin yake da shi, kuma ina ne abin da yake tabbaci ciki. Wa bayanin alfazu shadha, kuma wani lafazi ne da yake me shazi ne, ko kuma me wanda yake munkari, da ko kuma mudraj. Mudraj a ce a Ibn Shihab az-Zuhri ya ce me ata hannasu ai ata abadu. To ya zaka ga ya aka gano cewa me a cikin hadisi mai tsayin nan, hadisin Abu Sufyan akan Hiraqal, da aka ce hadisin da yake hadisin na Aisha da take magana manzo Allah akan farkon wahayi da aka masa, me ma'anan ata hannasu da ya ce ata me ata annasu ai ata abadu? Nufin wannan ta ata abadu, ya malamai suka iya gano cewa wannan fasalan Zuhuri ne? To dole sai da aka bi hanyoyin hadisin tukunna aka tattara, aka fahimci cewa Zuhuri ne ya fassara wannan abubuwan da yake ciki da sauransu. Sannan ka gane mene kalma da take shaza, mene wadda take kuma mai munkari, wacce ce take mudraji, wadda ce take sahihi, wanne ne kuma wanda ba ingantacciya ba. Dole ana buƙatan wannan. Malam ma ce bal inna fahamul ma'ana al hadith ala al wajhi sahih wa man samma al istinbat ala al ahkam al fiqhiyya. Sannan sanin hukuncin hadisin kansa a ce ingantacce ne, da kuma istinbati da za a yi a ciki na fiqhu, a ce wannan hadisin muna gani yana da alaka akan fiqhu kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu. Lam yakunu daqiqan illa bi jam'u turuqul hadis, ba zai taba yiwuwa a same shi cikakke ba sai da me? Sai an tattara hanyoyin hadisin tukunna. Wan nazar fi riwayatihi, kuma a duba ruwayoyin da ya zo al muktalifa da sabanin da aka yi. Fa riwayatul hadisi tufassiru ba'dhum ba'da, hadisi in ka tattara hanyoyinsa zai fassara sashi, zai fassara sashi. Fa hadha riwayatun muktasara mujmala, sai ka samu wannan wajen misali Bukhari ya kawo hadisi dan kadan a nan, ya kawo shi kadan a nan, ya kawo shi kadan a nan. To a nan ne zaka tattara me abin da zaka samu da yake ciki. Ma'ana daqiqun lil hadisi wa hakaza, sai ka fahimci ina hadisin yake tabbatacce kuma ina ne abin da yake ciki. Malai ce qad ta'addat al aqwalul a'immati fi bayani ahammiyati jam'u turuq, lalle hanyoyi maganganun malamai da yawa wanda suka yi maganganu akan abin da ya shafi me tattara hanyoyin hadisi da sauran abubuwan da yake da alaka da irin wannan. Wa ruwayatu halil wuqufi ala al ilal hadis, da kuma tattara ruwayin da tsayuwa akan ilalin hadisin da yake ciki da fahimtar da yake ciki. Wa fahimi alal wajhi sahihi. Fa min zalika, daga cikin abubuwan da malamai da suke magana akai akwai me Abdullahi bin al-Mubarak. Abdullahi bin al-Mubarak cikin manya-manyan malaman hadisi na zamanin tabi'ai yake cewa idza aradtu an yuslaha laka al-hadis fadrib ba'dhum bi ba'd. Yace in kana so ka fahimci ina hadisi yake da komi, to sai ka me sai ka ɗauki sashi zuwa ga sashi, sai fassara ma sashi, ba dole me sai ka je ka ɗauko wani fassaran ka da zaka faɗa da sauransu ba. To wannan ne ake fahimtar ina hadisi yake ingantacce, ina kuma hadisi yake tabbatacce. In ka zo ka ɗauko abubuwa da yawa da zai tabbatar ma da hadisi ingantacce ne ko kuma fassara abubuwan da zaka yi, to in ka ɗebo wannan ruwaya da wannan ruwaya da wannan ruwaya, sai fassara ma abubuwan da kake buƙata ba tare da ka fassara da kanka ba. Na biyu ma ce qala Ali bin al-Madini, Ali bin Jafar al-Madini ya ce albabu idza lan tajma'u turuqu lan yatabana qat'u. In babin hadisi in ba a tattaro hanyoyin hadisi duka ba, to ba za a iya bayyantan cewa waye ne ya kuskure ba, waye ne ya daidai, waye ne kuma me yake abin da ke tabbatacce ba. Wa qala na uku, wa qala Yahya bin Ma'in, Yahya bin Ma'in yake cewa laulan lam naktubu alhadis Min 30 wajhin ma allaqnahu. Yace in ban tattara hadisi, ban ji hadisi ta wajen hanyoyi 30 ba, ya ce to baran ma rubuta wannan hadisin ba, kuma ba zan ma karantar da shi ba. Wa qala Ibn Ma'in, Ibn Ma'in din kuma ya ƙara cewa me? Aktubul hadisi kamsina marratan fa inna lahu afutuni khasiran. Yace in na rubuta hadisi akalla so biyar, hanyoyi biyar, ya ce in gana hadisin abubuwa da yawa ya wuce mun ma ban amfana da shi ba da sauransu. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa al-Asqalani, wa yahsulu ma'rifatu zalika bi kasrat tatabbu wa jam'u turuq. Yace in zaka amfani da wannan shine sai ka tattara hanyoyin hadisin, kuma me ka tattaro duk abubuwan da ke da alaka da shi tukunna kamun ka zo ka fahimci abubuwan da yake ciki. Na biyar ma ya ce wa qala Muhammad bin Ibrahim bin Abi Sheikh al-Matali, yake cewa ja'ani Yahya bin Ma'in, Yahya bin Ma'in ya ja'a Yahya bin Ma'in ila Affan, Yahya bin Ma'in ya je wajen Affan bin Muslim li yasma'a minhu kitab Hammad bin Salma, dan ya ji littafin Hammad bin Salma, sahifa na Hammad bin Salma. Fa qala lahu, sai Hammad ya ce masa me? Ma sami'ta min ahadan? Yace shin baka ji wannan sahifa ne daga wajen wani ba in ba ni ba? Qala na'am, ya ce qala na'am, ya ce haddasani 17 nafsan, ya ce akalla mutum 17 sun na ji wannan hadisi daga wajen Hammad bin Salma, na ji wannan sahifa ta Hammad bin Salma a wajen su. Fa qala lahu, ya ce masa wallahi la uhaddisannaka, ya ce tabbas ka sani wallahi ni ma zan gaya maka. Fa qala innama huwa da dirhaman wan hadar ila al-Basra, ya ce lalle me ka sani kaman dinare ne, dinare kaman dinare na kuɗi ne, ce amma ka sani daga nan in ka gama ma zaka tafi zuwa garin Basra dan ka je ka sake ji. Fa asma min Tabuzaki, dan ka je ka ji me daga wajen Abu Salmata Tabuzaki shi ma a wajen sai ya ce fa qala, ya ce sha'anuka fanhadar ila al-Basra, ka tafi zuwa garin Basra. Wa ja'a ila Musa bin Isma'il at-Tabuzaki, ya je wajen gidan babban malamin nan Musa bin Isma'il at-Tabuzaki. Fa qala lahu Musa bin Isma'il at-Tabuzaki, Musa bin Isma'il at-Tabuzaki ya ce masa lan tasma'a hadha al-kitab an ahad, shin baka ji wannan littafin ta wajen kowane mutum ɗaya ba? Fa qala, ya ce samituhu an wajhin min 17 nafsan, ya ce akalla na ji ta wajen malamai 17, ya ce amma me na zo wajenka ne wa anta samaniya, kuma kai ne na 18. Fa qala, ya ce wa ma tasna'u bi hadha, me kake nufi da irin wannan hanyoyin da kake bibiya, kake zuwa ka koyi karatun Fatiha a wajen wani, ka je ka sake koyon karatun Fatiha a wajen wani, me kake nufi da irin wannan misali kenan? Yace fa qala inna Hammad bin Salma, ya ce lalle ka san Hammad bin Salma kana yaqta, ya kasance na iya yin kuskure. Fa aradtu an umayyiza qata'ahu min qata'a ghairihi, ya ce sai nake so to in gane wannan kuskuren hadisin a nan shin Hammad bin Salma ne yayi ko kuma wani ne yayi. Fa idza ra'aytu asah asbaha kad ajma'a ala shay'in allamtu anna al-qata min Hammad nafsuhu, ya ce in na tattara hanyoyin in na samu cewan duka an samu akwai kuskure ɗaya, to dan gane cewa me wannan kuskuren daga wajen Hammad bin Salma ne ba shi ba wani ba ne. Yace wa idza ijtama'atu an shay'in anhu fa qala wahidun minhum bi khilafi allamtu an al-qata minhu la min Hammad. Yace amma in na tattara in na tabbatar da cewa wani ne daban yayi, sai in ce to eh wannan kuskuren ba Hammad bin Salma ba ne yayi, wani wanda na je ne koya wajen sa ne shine. Fa umayyizu baina aqta'a huwa bi nafsi wa baina ma aqta'a alayhi, sai in gane cewa wannan shi Hammad bin Salman ne ya kuskure da kansa, wannan kuma wani ne ya masa kuskure a cikin littafin ya rubuta ba daidai ba. Wa qala na bakwai a na shida kai, wa qala Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal ya ce me al hadisu idza lan tajma'a turuquhu lan tafhamu wal hadisu yufassiru ba'dhum ba'da. Yace in hadisi baka tattara hanyoyinsa ba to ba za ka fahimce shi ba sai ka tattara me, dan hadisi yana sashi yana fassara me sashin sa. Duk wannan malai yana mana muqaddima ne a cikin wannan littafin kamun ma mu zo mu shiga cikin abubuwan da yake da alaka da shi. Wa qala Khatibul Baghdadi na bakwai, Khatibul Baghdadi yake cewa wasabilu ila ma'rifati illatul hadith, hanyar da ake iya gane hadisi na da illa an yi jima'a baina turuqi, sai a tattara hanyoyinsa, wa yanzuru fil ikhtilafir ruwati, sai a duba menene sabanin marwaita hadisin, wa ya tabidu bi makanatihim, kuma a duba yaya matsayin su yake min hifzin na hadda, wa manzilatuhum fil ittiqan wa dab, kuma yaya matsayin su yake wajen kiyayewa da kuma dadewa akan fannin abubuwan da suke ciki, tukunna a fahimci abin da yake ciki. Na takwas, wa qala Hafiz Ibn Hajar, al Hafiz Ibn Hajar yake cewa as-sabilu ila ma'rifati salamatul hadis, hanyoyin da ake gane hadisi ingantacce ne ba matsalan komai a cikin min illatin, cikin illa, kama naqalat musannif ay Ibn Salah, kamar inda Ibn Salah ya kawo a cikin littafinsa da ya magana a ciki an al-Khatib, daga Khatib al-Baghdadi, an yi jima'a turquhu, sai a tattara hanyar hadisin. Fa idza ittafaqa ruwatu, in marawaita hadisi suka yi ittifaki akan kalma ɗaya, Wastawa zaharatu salama, sai zama me, sai a samu mai abin da ake buƙata duka ya zama daidai, ba a samu saɓani ba. Wa idza ikhtalafa amkinatu zaharat, in kuma an samu saɓani fa, sai a ce mai zaharat illatu, sai a samu asalin illar ga inda zai fito. Fa madaru ta'lil fil haqiqatu ala bayan al-ikhtilaf, sai a gane me ina ne illan hadisin ciki, sai a samu a cikin wanda ya samu kuskure a cikin su, sai a gane cewa wane ne yake da kuskure, sai a tabbatar da cewa wane ne ya kuskure, ba abin da yake da matsala ba a ciki. Na biyu malam yake cewa ta'rifu at-taqrij wa dirasat al-asanid, mene inda ake takariji kuma yaya ake abun da yake ciki. At-takariji mace malam yake cewa masdar fa'ala fi'lan, masdar ne na fi'ili na aiki, karaja bi ma'ana ay azhara, ai ya fita me, ya bayyana da abin da yake ciki, abraza ya fito da abin da yake ganin illa ne a ciki. Fattakariju li azhar wal ibraz, a bayyana da abin da yake ciki na illa, a bayyana da abin da yake na me, na da dai abin da yake ciki. Fa yaqulu akarajtu al hadith wa karajtu al hadith, sai ya ce to na cire wannan hadisin, na bi hanyoyinsa a cikin Bukhari, Muslim da sauran littattafai, na tabbatar da ma'anan da yake ciki ma'ana kaza ne. Sai ya ce ma ai amma wani ya rawaito da ma'ana kaza, wani kuma ya rawaito da ma'ana kaza, wani ya rawaito da ma'ana kaza, to nan ake fahimtar abin da yake ciki, shine takarijin. Idza zukira hadisu bi isnadi, sai an faɗi me, ya ce qala haddathana wani haddathana wani, sai ya ce eh to wannan isnadi daidai ne. Wa bil istilah, a cikin istilahi na larabci kuma azul ahadith wal asaru ila masdar al Musnad, sai ya ce eh to wannan hadisin na cikin Bukhari, to amma me Bukhari ya rawaito shi, sai ya ce eh qala haddathana wani haddathana wani haddathana wani, ya ce to shikenan magana ya kare. Shi yanzu in ka ɗauko littafi ka rubuta, ka ɗauko hadisi daga Bukhari ko Muslim, amma sai ka ɗauko shi da isnadinsa, to ka gama ma wanda zai karanta littafin ka gama masa aiki, ba abin da zai yi shi. Shi in yana buƙatan abu to sai zai tabbatar da abin da ka faɗa daidai ne, sai ya koma asalin littafin Bukhari ya je ya ga abin da yake ciki da sauran da yake yaya ma'anan yake. Misali Ibn Hajar cikin littafin sa Riyadus Salihin sai ya ce ma rawahul Bukhari ko kuma rawahu Muslim, sai ya ce eh to rawahu Bukhari cikin Bulugul Maram, kai Bulugul Maram nashi, in ya ce rawahu Bukhari ko Muslim, to ya gama da kai. Yanzu kai ya baka aiki, sai ka je ka koma cikin Bukhari ko Muslim, sai ka je ka duba ya hadisin yake, tabbas abin da ya kawo a nan din lafazin iri ɗaya ne, sai ka tabbatar da cewa haka shine abin da yake ciki. Wa dirasatul asanid ta'ani dirasat tilkal asanid li tawkid maddatu tahqiq ash-shart, sai ka je ka koma ka bi isnadin, tabbacin cewa wannan hadisin haka ne, ingantacce ne, eh to shikenan magana ya kare. Saboda yanzu in ka zo ka samu hadisi a ce ba ai Abu Dawud ya rawaito kawai shikenan, to ba za ka ce hadisin ingantacce ba ne ko kuma ba za ka ce da ifi ba ne, sai ka koma ka tabbatar da cewa a cikin Abu Dawud din ya isnadin yake da sauran, saboda Abu Dawud bai ce zai kawo hadisi ingantacce kaɗai ba, amma an ce ma Bukhari ko Muslim to baka da matsalan komai. Amma duk da haka in kana so ka tabbatar da wannan kana da kokonto, sai ka koma Bukhari din ka je ka karanta isnadin ka bi abubuwan da yake ciki da sauransu. Malai ce alhadisu sahih kamsa wa zalika bi tarjamati rijal al asanid, sai an tattara me da hanyoyin tarjaman tarihin su wanda suka rawaito hadisin. Bukhari ya ce qala haddathana al-Humaydi farko a cikin littafin sa. To waye ne al-Humaydi? Abdullahi bin Zubair al-Humaydi. To mai malamai suka faɗa a kansa, sai an san tarihin shi da komi, sai a ce eh to an gama. Shi waye ya gaya masa? Sai a ce wane. Waye gaya masa? Wane. Har aje kan Alqama, har aka je kan Umar dan Khattab, shikenan magana ya kare. Sunnan me? Aw ghairin zalika wan nazar fi ittisal al-isnad, ya tabbatar da cewa me, shin Bukhari ya haɗu da al-Humaydi ko bai haɗu da shi ba? Eh ya haɗu da shi, to shikenan magana ya kare. Amma a'a, Bukhari ya zo ce me, ya faɗi sunan malamin sa na gaba, to bai haɗu da shi ba, to wannan ba za a bi. Kamar Malik da yake cewa me, balagani an Umar, a'a balagani an Ibn Umar, to duk Maliku kaga bai haɗu da su ba, to sai ya ce to Maliku ta ina ya samu wannan? Sai a bi isnadin da ke cikin tabbatar da cewa me wannan abubuwan da yake ciki tukunna a zo a ce wannan hadisi ingantacce. Summa nazara fi tariqul hadis, kamar ya duba ya hannun hanyar hadisin, wa ruwayatuha da ruwayoyinsu, wa maqaranatin daqiqa, sai ayi muqarana hanyoyi da yake tabbatacce eh wannan kalmar da ya faɗa daidai ne, eh daidai ne, wannan fa eh daidai ne, kaza ne, wa matanan da matanin. Summa kilalul hadisi min illatin aw shuzuz, sannan me hadisin ya fita cikin illa da ake gani ko kuma shuzuzi da ake ciki. Misali ka ɗauki hadisi cikin Muslim da manzo Allah barka su tabbata a gare shi yake cewa me, a wani ne zo ya tambaye shi game da cewa zai shiga aljanna, in ya yi imani da abubuwan da manzo Allah ya gama, ya ce me, ya ce shi a wannan zai tsaya, ba zai ƙara ba, ba zai rage ba, zai shiga gidan aljanna. Wani ruwayan Bukhari Muslim sai suka ce me, aflaha in sadaka, ya rabauta in me, in ya gaskata. A wani ruwaya kuma sai aka ce me, wallahi li abihi in sadaka, sai aka ce a cikin Musulun ya ce me, li abihi, kuma ga manzo Allah ya ce me, la tahlifu ala aba'ukum, kar ku rantse da iyayenku, wanda man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut, wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. To irin wannan sai aka ce to ina Musulun wannan kalma da ta shigo a cikin Musulun kuma cikin sai Musulun ne, wannan shadda ce. Sai aka dinga kai kawo maganganu da aka yi, sai aka tabbatar cewa eh wannan kalman Ta zo cikin Musulun, amma duk da ta zo cikin Musulun shadda ce, za a ce eh to wannan maganan babu ita. Kamar yadda wanda suka kore hadisi da ke cikin Bukhari na Za'ida ibn Qudama na kada yatsa a cikin sallah, malamai suka ce eh to tunda mai yamancece ne shi, dan ya zo da wannan, shi kadai ya zo da wannan, to kuma za a karɓa, za a amfani da shi. To irin wannan sai a ce to wannan kalma shadda ce, amma kuma ta mai ziyadatu siqat ne, kuma tabbatacciya ne, ba za a ce shadda ba kuma ba za a ce mata illa ba, sai a ce to tana nan, za a yi amfani da ita, za a ci gaba da abubuwan da yake ciki na ilimin hadisi da sauransu. Ina ganin saboda lokaci za mu tsaya a nan. In Allah mai kowa mai komai ya ba mu dama, gobe za mu zo mu ci gaba. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, wanda muka rage kuma Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai, kowa da ke da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina kuma Allah ka tsiratar da shi akai. Subhanakallahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.